WhatsApp ɗinka sabon update ne ko ba sabon update bane ba? Idan ba sabon update bane ba, maza ka je ka updating ɗinsa. Idan ka rubuta wa mutum message, ka san akwai message ɗin da zaka rubuta, kamar a misali kai typing error, kai mistake. To idan kana so ka gyara wannan mistake ɗin naka, ma'ana kai editing ɗin message ɗin da ka tura mutum ta WhatsApp, ga hanya mafi sauƙi da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, kawai ku biyo ni. Misali, tashin farko idan ka shiga WhatsApp ɗinka, kana shiga WhatsApp ɗinka sai ka shiga kan wanda kake so ka rubutawa. A misali kana so ka ce "Gwara da haka ya faru", gara da haka ya faru. To kana so ka rubuta haka, sai ka yi mistake, sai ka sa "Gwara da haka ya faku", sai ka tura. Bayan ka tura, in dai baka yi minti 15 da tura ba, kana damar da zaka canja. To abin da zaka bi ka canja, sai ka danne message ɗin da ka rubuta, sai ka zo kan wannan dot dot guda uku, sai ka danna su. Kana danna dot dot nan guda uku, gashi nan edit daga ƙasa, kana damar da zaka edit ɗinsa, sai ka canja daga ya faku nan, sai ka mai da shi ya faru, sai ka tura. To in dai haka, in dai kai wannan, baka da matsala, za su canja ma message ɗin da ka rubuta gaba ɗaya.